Allah masu sauraro, barkanmu da zagayowa cikin wannan ɓangare na tattaunawa da bakon da muke tare da shi a cikin wannan shiri na Duniya Labari. To alhamdulillahi dai wannan bako za mu iya cewa labari ya riga ya tafi, domin dai gashi mun fita a cikin kashi na uku, za kuma mu shiga kashi na huɗu. Kuma mun ji yadda wannan bawan Allah yake tsaka da gwagwarmayar rayuwa, domin dai ya ce wancan talla da yake ma mahaifiyarsa a ƙarshe dai ya bar wannan talla ya kuma koma wancan sana'a ta garuwa. Daga bisani ya ce bayan da ya koma wannan waje sai wancan mai gida nashi ya ce ba zai bashi wannan kura domin ya ci gaba da sana'ar tura ruwan da ita ba, sai ya kasance ya koma yaron mai shayi. Daga bisani kuma a duba da lokaci-lokaci yana dawowa gida, sai mahaifiyarsa ta ce ai gwara ta sai mashi wannan kura da kanta. Daga bisani ya ce an siyan mashi wannan kura, ya kuma ci gaba da sana'ar wato sai da wannan ruwa a Sabon Gari. Daga bisani ya ce akwai wasu bayan Allah waɗanda suke kyautata masa, wanda ya ce ba ma yaransa ba ne. Ya ce lokaci-lokaci ma sukan kawo mashi takalmi idan suka yi tafiya, wanda ya ce ba sa wuce sati 2. Ya ce a lokacin da suka aike shi ya siyo musu wani ganyen shayi, sai zuwan da zai yi ya ga mutane sun taru. A ƙarshe dai ya ce wa'innan mutane ne aka kama su aka ce 'yan fashi ne. A nan gurin ne ya ce ya tsorata, wanda yake ganin fa lalle akwai matsala. Ya ce ana wannan sai wani bawan Allah ya ce mashi fa zai tafi Libya, nan ko fa wannan bawan Allah ya ce zai bi shi. Ya ce sai wani ya karab ya ce to ai kafin ka je Libyan akwai inda zan kai ka, wato Owerri, a koya maka sana'a. Nan ne fa ya ce ya ɗauke shi ya kai shi can domin a koya mashi sana'ar. To ya ce wajen da aka kai shi waje ne na sana'ar abinci, to amma fa shi kusan kafin ma ya fara wannan aiki a wajen sai da abincin shi fa bauta ya koma. Domin dai shi ne wankin takalmi, wankin kaya da duk wasu abubuwa da wa'innan mata da maza suke buƙata shi yake musu. Ya ce ba kuma biyansa ake ba. Ya ce ba zai manta da wani lokaci da ita ɗaya daga ciki ta sa shi aiki bai mata ba. Ya ce marin da ta yi masa to tun da yake dai bai taɓa jin an masa irin wannan mari ba. Ya ce a duk lokacin da ya je ya yi sallah gani suke ya je ƙwama goshi a ƙasa. Wanda kuma a ƙarshe dai ya ce ya fa zauna ya fara tunani shin shi a haka rayuwarsa za ta ƙare, wanda a nan muka tsaya a shirin da ya gabata, wato shiri na uku kenan. Yanzu kuma za mu ɗora a shiri na huɗu. Sai ku kasance tare da ni ankul ɗinku Mu'az Musa Ibrahim. To barkanka da shigowa a karo na huɗu.
Masu sauraro, barka da sanyin safiya, da fatan kowa ya tashi lafiya.
To ka ce an fa tafi can Owerri, ka ce kuma ƙaramar hukumar Onu nan ne kuka je da zama. Kuma ka ce an kai ka ne da tunanin aikin abinci, amma kuma har yanzu ba mu ji ka ce ka fara ma aikin abincin ba, sai wasu bauta da kake yi na wankin takalmi, wankin kaya. Ka ce ka zauna ka fara tunani, ya ake ciki ne?
Masu gidan ai masu abincin su ne masu gidan, kawai ni an bar ni in ringa musu in wanke musu gida, in gyara gida saboda zan share zan tukunna da
Za ka share gida. To amma wannan wanki da kake magana da wankin takalmi ai kamar ma'aikatan gurin kake musu.
In za su fita ni za a ce da sassa da duku-duku suke fita kamar 6 o'clock, ni zan wanke musu in sha in yi menene in na yi wannan, sannan sai a ce to da ka gama wannan za ka zo ka yi. A yaran sun dawo daga makaranta za su tafi store ɗin can wajen To ni kuma a lokacin za a kuma haɗo min wasu kayan a ce in wanke.
Wajen sai da abincin. Uniform ɗin yara.
Komai kayan da yawa fa tukunna, duk wani suturansu.
To a gurin akwai Bahaushe?
Wane Bahaushe a ina? Ina na in ba ɗebo ruwan nan ba sai dai in fita in yi sallah ta tukunna.
To a lokacin kana iya kiyayewa ma da gabas ɗin?
A lokacin? Ina ai da yake na tambaya na duba, na tambaya tukunna.
Gabas ɗin wa ka tambaya, su ɗin?
Ba su na tambaya ba tukunna, akwai wani mutum yana kawo nama.
To sai nake shi kuma Yana wani kabila aiki tukunna, kamar mutanen Sokoto ne shi kuma.
Bahaushe ne? To.
To shi kuma da in ya kai musu naman daga ƙarshe wai yana kai balangu tasha.
To.
To da wannan mutumin ɗin mai balangun nan da shi ma muka yi sabo tukunna wani zubin tukunna. Idan suna can yaran suka dawo daga makaranta suka fita, sai in fita in je gunsa tukunna a lokacin mu zauna.
To shi ka tambaya misali, ko kila inda suke ana sallah nan ne kila ka gane ina ne gabas.
Shi na tambaya tukunna.
To.
To sai na tambaya tukunna duk sai ya nuna mani tukunna, ya ce ai ba karkacewa nan gaba ɗaya garin ba a wai ba a juye yake ba.
To.
Kawai in gaban Tukunna.
Ka kalli gabas kawai.
Eh, shi kenan ina nan ina wannan sai ya ce zai tafi gida.
To.
Shi da ya Eh, sai ya tafi gida mutumin nan.
Can Sokoton.
Da ya tafi gida, to duk wani ɗan abubuwan yana bani. To su kuma gaskiya ba wani abu da ba ni kan ga naira ma na manta tukunna.
Duk da wannan aiki da kake?
Eh, kan ga naira ne sati wajen nawa ne, ba manta ma ko sati nawa ne. To.
Kafin ka ga sile 5 taka.
Shi kenan sai na yi wani rashin lafiya. Da na yi wani rashin lafiya ko Panadol ban gani ba.
A baka ka sha.
Eh, kuma ba a daina sa ni wannan aikin ba tukunna.
Ai ka ce kai a wannan guri ma fa sun ɗauke ka kamar suna kiranka da wani suna ne mara daɗi.
Akuya.
Akuya.
Get out! Ko abin arziki za a ce ta. Kawai abin da za a yi wa mutum kenan.
Ta.
Eh, ta.
Wato to me kenan?
Kawai tukunna. Saboda su kaman ba su ma yi kaman ba su yi zaman arewa ba. Ko yawanci Gaskiya ba su yi zaman arewa ba.
Su ba ma su san waye ɗan arewa ba. Tunda su irinsu da suka zauna a nan arewa mun ji yadda ka ce sun riƙe ka amana.
Speak ɗin ma bai yi yawa a bakin su ba sai dai Eh, Eh, ko bijin ɗin ma bai zauna su a bakin su ba.
Na me? Speak na ainihin pure turanci? Sai dai yare.
Ba kawai yare suke yi gaskiya, yare suke yi tukunna. Yawwa, ko ni ma wani zubin da yare suke mun magana. To wanda na fahimta na fahimta. Idan sun mun kuma kawai wanda ban gane ba in ce ban gane ba tukunna. To kawai shi kenan ba zan taɓa manta ba kawai tukunna. A lokacin bani da lafiya kawai na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kawai na ƙudiri ko ta halin ƙaƙa gobe sai na tafi Kano.
Sai ka dawo Kano.
Su ba sa zuwa coci ma.
Ka ga ba ma su damu da addinin ba kenan.
Gaskiya ni ban taɓa gani sun kwatanta wani abu ma na addinin su ba gaskiya. Allah ya bani iko tukunna, ka gane? Sai ashe wai satin wani biki za a yi.
To.
Daga wani gari zuwa wani gari a garin da nisa, ba state ɗaya ba ne ba ma.
Kuma su ne za su yi bikin.
Su ne za su yi bikin. Za su tafi, suka tafi, aka ce za su gobe za su tafi washe gari wasu suka zauna a gun
Abincin.
Eh, kawai su gidan na tsaya na tsaya na tsaya na tsaya.
Inda lokacin kai fa da girman ka.
Na fara girma, na yi fara girma.
Za ka kai akalla kila shekara 18 ɗin ma kofi.
Ban kai 18 ba gaskiya.
Baka kai 18 ɗin ba.
Ban kai 18 ba gaskiya, ban fi 17 ba Allah ya gani a lokacin.
To.
Kawai na zo tsaya na tsaya na tsaya na ce wannan mutanen duk wannan uƙubar da kuka yi mun ni ma sai na ɗanɗana muku a zuciyata.
To ta yaya za ka kai da ba garinku ba?
Wallahi aka zo da mota aka ɗebe su. Kawai aka tafi tukunna.
To.
Har da ita mai tsanata mai ce min akuya har da bebe tukunna.
Take maka.
Eh, na leƙo ta baranda bebe. Ka san kulle na ake yi.
Kulle ka ake kamar ya?
Eh, kulle na ake yi ta gate ɗin.
Eh, ba za ka fita ba.
Eh, ta can baya. Akwai wani gate, akwai wani gu, wani ɗaki to akwai in na yi wanki a nan nake zub da ruwa. To sai in kaman akwai makara haka. To nan kuma gaba ɗan tudu ne haka. Shi kuma zai ba da bakin ƙofar kuma sai in zira ƙafata duk a sama ne fa. In zira ƙafata in zago ta can tukunna.
To.
To daman gidan kowa tafiyarsa yake aikinsa ba kowa.
In aka tafi ɗin nan kai kaɗai ne a gidan.
Wasu sun tafi sai da irin lift ɗin nan. Da yake wajen kamar yayi cikin ƙauye da yawa. Sun tafi sai da lift, wasu kuma sun tafi noma haka kuma.
Wato wasu sun tafi sai da ganyayyaki.
Eh, ko shara ma da wani irin abu muke yin shi tukunna.
Ba da tsintsiya ba.
Ba da tsintsiya ba ne gaskiya, wani irin abu ne. So kawai shi kenan sai da suka tafi nan na ce alhamdulillahi. To daman kayan ranan ba abinci. Komai a gida suke ajiye shi tukunna.
Haka.
Kayan abincin da manjan su haka da omo da menene da omo irin ina irin omo nan na da mai hoton giwa a cikin kwali ƙaton shi tukunna da wani sabulu ana ce mishi Rum, ba zan taɓa manta ba. To kawai ga kananzir ga menene tukunna. Kawai na zai suka tafi, na duba, na duba, na duba. Allah ya taimake ni, wallahi sai na ga wasu kuɗi ba su da yawa haka.
A gidan?
A gidan. Na ce alhamdulillah, ban yi komai ba sai sujjada. Na ɗauki kuɗin na sa a aljihuna. Sai na duba wani jaka.
To wannan kuɗin da ka ɗauka da tunanin me?
Eh?
Da tunanin me?
Kano.
To ai ba su baka ba.
Eh?
Ba su baka ba ai.
Amma da haƙƙina a jikinsu.
Eh, wannan ai da suka aje ba su baka ba, kai kuma gashi ka ɗauka za ka tafi Kano.
Na ɗauka.
Eh.
Da na ɗauka sai na dawo, wallahi ina dawowa sai na zazzage shinkafan nan a ƙasa.
Shinkafan gaba ɗaya buhu?
Eh. Sai na ɗebi kananzir na kwara mata, na kwara, na zazzage wannan omon a ciki na cakuɗa.
To mugunta kenan kai musu.
Sai na ɗauki wata wuƙa mai kaifi, da yake wuƙaƙen su kamar adda ne.
Eh.
Wallahi na samu kujeran nan ne haka fyat na Ta.
Ka yaga.
Wannan abun da gilas ɗin nan wanda aka mare ni a kansa ko, sai da na kwankwatse shi gabaki ɗaya, na ɗebo manja. Na buɗe akwatin kayan da nake wankewa gaba ɗaya, na tittile, na kwakwara.
Ka kwakwara.
Ki na kwakwara ko ina tukunna.
To kai me matsayin wannan abin da kai kenan?
Na kwakwara ko ina tukunna.
Eh.
Na taho, na rufe gun, na taho, na ɗauko, na ban ɗauki komai ba, daman riga bai fi guda biyu na tafi da shi ba. Na bar komai tukunna.
To.
Da kenan ka gani ka fuskanta ko? Idan an taho neman mutum ai tasha za a je, park za a je. Sai na ƙi tsayawa a nan wajen tukunna.
A tashar.
A tashin tukunna. Kaga a Owerri nake ko? To sai na ce motan da yake tafiya Aba. Sai na tafi Aba ne, baya baya ne, gaba ne.
Baya Eh.
Ka gane?
Ba inda Gaba kai ba baya kayo ba, balantana ai tunanin fa Kano din zaka
Can gaba ne. Kaga tunani ba zai zo ya ɗauke ni a nan ba. To sai da na je Aba, a nan na hau mota.
To amma duk wannan kuɗi duk shi ya ishe ka?
Kuɗin ya ishe ni, amma fa bai min extra ba fa.
Me maka extra ba?
Ban samu extra ba.
Ka tafi Aba.
Na tafi Aba, na hau mota na dawo Kano.
Ka hau mota.
Ina dawowa Kano direct, ban tsaya ko ina ba sai gida.
Ka ci wahala.
Daman da safe ne. Da safe ne na dawo. Sai na zo na ɗan raɓe.
Amma Amma kafin nan, zaman ka a wancan waje zaka kai kamar wata nawa ko shekara nawa?
Gaskiya na yi wata ɗaya.
Wata ɗaya kwata-kwata ma?
Na yi wata ɗaya.
Wata ɗaya kwata-kwata, wahalar wata ɗaya ka sha? Duk ka gaji?
Na yi wata ɗaya, amma in ka
To da kai da kake cewa zaka je Libya?
To.
Muna tare da kai kace ka dawo.
Sai na dawo.
Eh.
Da na dawo sai na dawo gida direct. Ka san ba tun da ban muku sallama na tafi ba, ai ba zan shigo in ce na dawo ba. Sai na rabe kawai a ƙofar gida, aka gani ina wasa da yara ni ma.
Kawai ka ci gaba da wasa da yara.
Mana. To a lokacin dai na dawo, ana zaune dai, abin da take yi babanmu ba ta fasa da addu'a ba.
Eh. Ce ta maka addu'a.
Yawwa, gaskiya ita in dai addu'a ne tukunna dai ko gaskiya akwai jajircewa akan wannan.
Ga ɗanta ya dawo.
To akwai addu'a gaskiya fi sabili, ba ma ɗanta ba, na kowa ma gaskiya ita addu'a ce take raba su.
Allah sarki.
Yawwa, gaskiya ba daga nan ba tukunna. Yawwa. Shi kenan kuwa na dawo, da na dawo aka zauna, ina yawo na fita wata rana. Sai Allah ya haɗa ni da wannan mutumin da ya kai ni.
Wannan wanda ya kai ka?
Wanda ya kai ni Owerri ɗin nan, iya sabgoginsa. Sai na ce Eh.
Wannan inyamurin?
Sai na kira sunansa.
To.
Iya juyowa ya gani sai gaban sai ya faɗi.
To.
Na ce, "My father dey look for you." Babana na neman ka.
Ka ce bai to baban naka da gaske yana neman sa ne?
Ina babana ya san shi.
Eh.
Na ce babana na neman ka.
Saboda kamar ya kai ka ne da yana sane ya kai ka a maka wannan abun.
To wallahi ina ga tun da ya canza hanya ban ƙara ganin bawan
Eh. Shi ma kila ya bar gari. Kila ya bar gari shi ba.
Ban ƙara ganin sa ba.
Eh.
Kawai ana nan ana nan sai muna zaune kuma. Muna zaune dai haka sai na ɗan dawo cikin gari dai na zauna. Sai na zauna a cikin abokai haka. Sai dai muna zaune dai tukunna. Ka san wasu sai su kalla cewa kamar ko kai ka fuskanta ko za ka ja ni nima mu tafi wannan tafiyar tukunna. Wasu su zauna da kai haka, Wasu kuma su ringa tunanin wannan.
Kuma kai da ka dawo baka faɗi fa da ka je ga abin da ya kasance da kai ba.
A'a, kawai wasu za su ga kawai kai matafiyi ne ko kai mai gudun gida ne. To kawai shi kenan ana.
Amma ya da kuka dawo, kafin mu je nan, ka ce mahaifiyarka da kuka haɗu da ita ya taimaka?
Da muka ido da ido da ita, sai ta ringa yi wa Allah godiya da ta ga shigowa ta lafiya lafiya. Ta ci gaba da addu'a tukunna.
Amma baka zauna ka gaya mata gwagwarmayar da
Ai har gobe ban ƙi labaran nan ta saurara ba tukunna. Har gobe. Da yake ka san me ko? Gaskiya fi sabilillahi ni wani zubin ko? In dai a ce sai na zama jiki da mutum mun zauna mun daɗe sosai nake sakin jikina. Amma gaskiya in dai ban wani zauna da kai sosai ba haka ko kamar kai baƙo ne, ba na sakin zance.
Ba ka sakin masa zance. Gashi kuma yanzu ka zo kana sakin mana muna ji muna ƙaruwa.
Gaskiya haka nake. Idan kuma cewa aka ce ku friends ɗina ne ko me ko kuna neman masaniya ko, to gaskiya ina gaya wa mutum tukunna. Kuma alhamdulillahi a yanzu zaman da ake yi akwai yaran da idan na ce kar su yi kaza, idan ba su yi ba ko suka ga wanda ya yi ta kwaɓe ma ko ta yi abu ko za su zo su samu wane, eh gaskiya kai basiri ne.
Eh.
Gaskiya.
To ai kai da ka shiga lungu da saƙo, to ka ce wancan waje.
Eh, shi kenan.
Wasu suna ta ganin to fa wannan fa anya ya je ya samo experience don haka tafiya da mu zai yi. Wasu kuma suna ganin kaman ka fita furo ne da sauransu.
Ai kai ba maganin furo saboda ni da na furo ai wanda zai tafiya ya shashanci.
To.
Ni kuma gaskiya fi sabilillahi batun wani shashanci ko ta baɗala ko to gaskiya ni alhamdulillahi wa rahmatullahi gaskiya.
Shi ma ai wanda aka ce ya fita furo sometime ba ana nufin shashanci ba.
Eh, ba ana nufin shashanci ba.
Tunda kaga kaman ɗan bal idan ya bar Najeriya ya tafi wata ƙasa akan ce ya je professional, ana nufin ya bar ƙasarsa ya tafi wata ƙasa.
Nan ma muna kan layin nan ma.
To mu je mu tsaya a wannan gurin.
So shikenan da na dawo dai tukunna. Aka muna dai tare da mutane wanda ya fuskance ka wani ka san sai ya zauna da kai zai fuskance ka.
Haka.
To gaskiya da na zauna na samu karɓa da muka mutane sosai hannu biyu. Gaskiya yara da wasu iyayen yaran sun ɗauke ni da muhimmanci a rayuwa. Wani ma da yake zaman da ne da ƙabilu sai ka ji aka suke ce ka ai kai wannan ƙabila ne ai.
A nan ne muryar taka ta
Eh, gaskiya a nan ne ta zama haka, wani ya ringa kai ni ƙabila, wai ni ƙabila ne tukunna, kawai ne dariya dai kawai.
Amma da ka dawo wani sana'a ka ɗora?
Da na dawo a wannan lokacin kawai sai na ce kai ai ni yanzu kawai wannan kurar tawa na nema.
To ai lokacin da zaka tafi a ina ka barta tunda mahaifiyarka ta sayan maka kurar?
A gidan da ake ta aje kuraye, ai gidajen da yawa.
To.
Nan na sa kaca na ɗaure ta.
To.
Da na dawo sai na ci sai again ana nan sai wani ya ce Abuja yake zama shi ma again fa wani daban.
To amma kafin Abuja ɗin, kafin Abuja da ka dawo ɗin ka ci gaba da tura kurar?
Sai ya ce Na'am. Eh, mama na nake taya sai da abu.
Eh, wannan sana'ar tallace-tallace To wannan kurar ɗauko ta kai ka dawo da ita gida tunda ta maman taka ce?
Ita na ɗan fara yi. Tana ce min ina kura, ina kura. Sai in ce kura tana nan, kura na nan tukunna. Sai kawai na ce to yanzu za a yi Abuja, sai aka ce min ai ruwa a Abuja kaza ake sai da shi.
Wato garuwar?
Eh, tsada ne da shi a Abuja. Ai da ka je Abuja za ka yi kuɗi. Na sai na ce sai Abuja kuwa.
To.
A lokacin na je gun wani maƙocinmu na ce ya ban kuɗi zan je Abuja.
To.
Idan zan taho zan taho mar da doya. Ya ce to zai bani.
To.
Kwana biyu uku bai bani ba. Ni kuma ba aikin yi. Kawai ne ta nazari, Allah ka sa mutumin nan ya ban, Allah ya sa ya bani.
Kai ta addu'a.
Kawai carbi na ɗauka. Dama akwai wani gidan abokina ina zuwa in zauna sai zamto ni kaɗai ne. Wallahi sai na kulle ɗakin kawai na ɗau carbi na Kawai ina ta addu'o'i abin wannan kuɗin tukunna ana bani wannan kuɗin.
Ka shiga halwa. Yo, da kana addu'ar aka kira ka aka baka koko?
Wallahi wallahi ɗauka yayi ya bani.
A ranar?
Wallahi a'a, an yi ɗan kwanaki zuwa uku. Kuma a guess akwai wani abokina na manta ban gaya maka ba. Mun shaƙu muna tare.
To.
Sai shi ma ya ce ai tafiya zai yi, sai na ce kar ka tafi. Kai zaman ka a nan kana sana'a ya ce tafiya zai yi. A cikin Zai yi tafiya, ni ban san inda zan je ba, sai na neme shi na rasa.
Ina zai je shi?
A cikin gari fa.
To amma kuma kai da gashi ƙoƙari kake ka fita kuma kana ce wani kar ya fita?
To ai shi abin da ya sa ko? Iya tare da baban shi suke sana'a.
To.
Suna yin sana'an tsire, suna sai da tsire.
Eh, sai yake nuna shi kuma zai tafi.
Yake cewa zai tafi. Yawwa, ko Kaduna ya ce min zai je ko ina ne, Kaduna ya ce zai je. Sai na ce to gashi kuma ya zama abokina sosai saboda a lokacin ko a gidanmu yake zuwa ya kwana ma. Yawwa.
To ni kuma sai na ji gaba ɗaya tafiyarsa ta rikita, ta ƙara rikita min lissafi.
Kana ganin kamar ya kamata a ce tare ma kuka fita.
Eh, yawwa. To amma ni kuma in zan fita ba zan iya fita da shi ba.
To me yasa?
Saboda ba na ƙaunar yau a yi kuka da ni. Saboda duk inda ka fita da ɗan wani, kaga iyayenka ka jawo wa. To ni kuma gaskiya duk abin da za a yi ƙorafi a
Ka fi so ka je ka yi kai kaɗai.
Yawwa, saboda ni na san ina nake cilla ƙafata. Wataƙil wannan idan na ɗauko shi ya zama cewa shi zuciyan shi ba irin nawa ba ne ba. Kaga in ya shiga wani matsalan ko ya birkice min nima ya fi ƙarfi na, da wa za a yi kuka?
Gaskiya ne.
To gaskiya ta inda ni gaskiya alhamdulillahi, idan kana yaro har gobe nasihar da zan wa yara tun suna yara su nemi ilimi. Saboda ilimin yaro shine in ya girma wallahi ilimin yake aiki. Saboda ni ilimin da na nema tun sannan ya ringa aiki a kaina.
Shine har ka girma yake ma aiki.
Gaskiya shine.
To ka ce ka fara tunanin tafiya Abuja.
Da na fara tunanin tafiya Abuja, kawai aka ban kuɗin nan na je na sa, aka ce a je kwanar dawaki, na je na ɗau kura na sa ta a cikin mota.
Wannan kuran ta mahaifiyarka?
Kuran nan na sa ta a mota tukunna na je. Na da yake na samu canji kuɗi da kuɗi a gona, sai na sai kayan gwanjo su ma na tafi da su.
To.
Da na tafi da su Abuja kawai tukunna dare yayi na dira Abuja. Sai na je inda aka kwatanta min, wannan mutumin kenan ya kwatanta min ya ce in ka je gari kaza za ka same ni. Na je garin aka ce ina ai shi direba ne ya ɗau ya tafi gari kaza.
Ya ɗau kaya.
Eh, kan ya dawo sai wajen wata ma kan ya dawo garin.
To.
Na ce ƙanu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kuma lokacin duk ba waya.
Ba waya. Na ce to ni baƙo ne. Ga inda nake tukunna gashi gashi na ba su labari. Sai ya ce to kaga kasuwan nan a nan muke kwana mu ma.
To.
Wata rana in azalta ce ka 'yan sanda su zo su ringa harbi sama su kama mutane.
To.
Sai jikina ya tsure.
To.
Kamar
Kai gashi ba ka son tashi hankali.
Na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ga dare ya yi dan ban sauka a Abuja ba sai wajen 11 da wajen rabi.
To.
Gashi kuma a lokacin ko akwai wani kwamiti na Tun Patron.
A Abuja ɗin?
Ba ma Abuja ba, all Nigeria.
To.
Ka a lokacin ina ga a lokacin Abacha bai daɗe da rasuwa ba.
To.
Ka san an kafa wani team patron wanda aka ce an kama mutum in ya gudu a harbe shi.
To, gashi dai yanzu kana gaya mana, eh muna jin ka.
Kawai na salati na salatar da manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na ce Ubangiji ka bani mafita, na nemi gona kwanta.
A kasuwar?
A kasuwar bacci bai yi ba. Gani daman matsoraci ne gaskiya. Zama da ƙabilun nan sun na koyi tsoro. Saboda gaskiya suna da tsoro su ma. Kawai gari ya waye. Na ce a jiri na kulle kuran nan na aje ta a wani waje. Kawai na ɗauki kuɗi sun ƙara na ɗauki gwanjon nan na sa ina tafiya ina tafiya na sai.
Gwanjo?
Eh, na tafi da kayan gwanjo.
To nawa yi kayan gwanjon?
Nawa ne na siya a kasuwa.
Eh, akan in ka je can za ka yi.
Zan siyar can ma an ɗara min zuba an ce idan na siya can sai na
Sai ka ninka riba.
Ninka riba tukunna zan yi.
Eh, ka sai kayan gwanjo daga nan.
Shi kenan na siya na tafi da su tukunna da kurar. Ina nan ana nan ana nan kawai ina kwana ɗaya a nan. Kwana na biyu na ce ai ba zan je a nan ba. Wani ya ban shawara in tafi masallaci, su ma a masallaci bakin masallaci suke kwana don kulle masallacin ake. Kawai na tafi masallacin nan na kwanta kawai gu ne wai kowa in ya zo kwanciya yake, ni ma na nemi gu na kwanta.
To.
Kawai a kan teburi gwajen da kafintoci, to kan teburin kafintocin na kwanta. Ba wanda ya sani ba wanda na sani a gun.
To.
Kowa kwanciya yake gari ya waye ya san Masa.
Ya ƙara gaba.
Kawai na kwanta ina cikin bacci kawai wasu mutum biyu a ƙarƙashin bencin da nake tukunna.
Su ma suna kwanciya?
A'a, a tsugungune. Can kuma a sha hasken motar wannan 'yan sandan ma'aikatan ne.
To.
Kawai suka ɓuyan musu, ɓuyan musu suka yi me suka yi Allah shi ya sani. Kawai sai na farka, farkawar da zan yi su kuma nan ashe a jere suke sun jejjeru su sun san junansu.
Su wa'innan wanda suke ƙarƙashin kujera?
A'a, su wannan mutum biyun kamar dai masu laifi ne.
Wa'innan wanda suka zo suka ɓuya?
Suka zo suka ɓuya haka suka raɓe fa. Duk wanda kaga da tsakar dare zo ya raɓe haka tukunna ai mai laifi ne.
Haka.
Sai na firgita tashin da na ni kuma sai na datsa tsakiyar mutane masu bacci sai na kwanta.
Ka shiga?
Eh, da suka ga na gudu Na tashi na shiga, sai suka tashi suka gudu su.
Su waɗannan wanda suka raɓe.
Sai mutum ɗaya ya tashi ya haska fitila ya ce, "Me nake nema, waye ni nan?" Sai na ce, "Ai kwanciya ne a nan, wasu na gani na sai na gudu nan." Sai ya ce ƙarya nake, ɓarawo ne ni. Me yasa ban tashi wa'innan mutanen ba da na ga wa'innan mutum biyun suna? Sai na ce sun gudu. Ya ce ƙarya yake, ɓarawo ne. Sai na ce ni ba ɓarawo ba ne ba.